أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Wane irin abubuwa ya kamata ki kiyaye a lokacin da mijinki yake da buƙatar ki, ko kuma kuke saduwa tsakaninki da mijinki? Me ya kamata ki kiyaye? Su ne wa'innan zan lissafo. Da yawa daga cikin maza sukan yi ƙorafi ba sa samun gamsuwa tsakaninsu da matansu, haka kuma matan wata za ta ce shekaranta 20, 20 da wani abu, amma ita bata taɓa sanin me ake ce ma daɗin jima'i ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya yi mana bayani. Bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Mata ku gonakin ku ne, ku je musu ta inda kuke so, ta inda Allah ya halatta, sai ce sannan ku gabatar da kawukanku. Wannan gabatar da kai shine ake ce ma wasanni. Namiji ko mace ba zai taɓa samun biyan buƙata ba idan har babu wannan wasan. A lokacin da zuciya take ɗauka, ƙwaƙwalwa ta ɗauka, duka sauran sassa na gangan jiki su ma su ɗauka. Abubuwan da mace ya kamata ta kiyaye a irin wannan lokaci, na farko, kuskure ne ki nuna ma kai tsaye, ki nuna ma mijinki ba ki son ya taɓa miki wasu sassa daga cikin sassan jikinki, bayan kuma Allah ya halatta masa. Wala Allah shi inda yake kai hannu, ko inda yake kai baki, ko inda yake kai jiki, nan ne zai motsa mishi sha'awa, ke kuma ba kya so, ko da ba kya so sai ki ƙoƙari ki danne. Wannan shine matakin farko. Sannan abu na biyu, ba a zuwa da ƙorafi a lokacin da mijinki yake da buƙatar ki. Dukkan abin da zai faranta mishi rai shi kike ƙoƙarin ki mishi, ba kya zuwa da ƙorafi. Wane ko baban wane, ɗazu an yi kaza, jiya ma an yi kaza, ai zan siya kaza, ka min alƙawalin kaza, za ka yi min kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ba a so. Wannan kina raba hankalinsa kenan. A lokacin da ya tattaro hankulan shi gaba ɗaya gare ki, so kin raba hankalin, zai koma wani tunani can daban, ba za ki taɓa samun biyan buƙata ba. Sannan abu na uku, wasan shi kanshi da za a yi, ana da buƙata ya zamanto akwai kalmomi masu sanyaya zuciya a cikinsa, na farko kenan. Sannan akwai kallo wanda yake kwantar da hankali a ciki, sannan kuma akwai numfashi. Baya ga nan akwai maganganu waɗanda suke masu daɗi da farin ciki da daɗaɗawa. A wannan yanayin ana da buƙatan a samu ƙaranci minti 30 ana wasa. Sannan lokacin da mijinki ya zo zai kusance ki, kar ki nuna mishi cewa ga ta yadda kike so ke a yi kwanciya. Yadda yake so, wala Allah shi ne yake ƙara mishi kuzari, ya ƙara mai ƙarfi. Idan har mijinki ya zamanto bai da kuzari kuma bai samu cikakken ƙarfi ba da kuma natsuwa a lokacin kusantar ki, ke ma kanki kin ja ma kanki, wallahi ba za ki taɓa jin daɗin wannan kusancin ba. Sannan bugu da ƙari, ba a so mace ya zamanto ana saduwa da ita kaman ana saduwa da dabba, babu motsi, ba numfasawa, babu irin abubuwa da ake yi dai waɗanda suka shafi mutum zai tabbatar da cewa eh, ke ma kina jin daɗi. Ko da ba kya jin daɗin, za ki ringa ƙoƙari kina nuna jin daɗin a zahiri. Wannan nuna jin daɗin da kike yi shine shi kuma zai ƙara mishi ƙarfi, ya kuma ƙara mishi shauƙi, ya ƙara mishi kuma shi kanshi sha'awar, wanda sha'awarsa tana tattare da kuma ke kanki sha'awar taki. So wannan shi ne. Sannan akan yi ƙoƙari duk yadda za a yi ki kasance mai tsafta, kada mijinki Ya zamanto kin yi wanka tun safe, ba za a same ki cikin tsafta ba har da daddare ya zo ya kusance ki ya ji kina tashi kina bashi, kina ɗoyi, kina wari, ba a son wannan. Sannan zai zamanto ko da yaushe za ki dinga ƙoƙarin aske gashin mara da kuma wanda yake na hammata bayan duk lokacin da kika gama al'ada ko kuma bayan kwana 40 40 ko da yaushe. Ba a so mace ta yawaita yin aski don yana janyo ƙuraje, ba a so ta yawaita yin aski don yana janyo kuma ƙaiƙayi, kuma yana janyo cuta wadda take ta infection. Kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawowa kenan a cikin shirinmu na gaba. Za mu kawo alamomi yadda mace za ta iya gane cewa ta gamsu ko bata gamsu ba. Don gama yanayin releasing ɗin mace ba irin na namiji ba ne, akwai salon da kuma yadda za a nuna cewa eh, ki gane cewa ke kanki macen ce kuma ke kanki kina da gamsuwa, sannan kuma da alamomin da za a iya gane cewa idan ma har rashin gamsuwarki ya zamanto na cuta ne, ga abubuwan da za a yi. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi. Idan wannan shine shigan ka na farko ko shiganki na farko, za a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa don samun shirye-shiryen da muke kawo ko da yaushe. Muna sai da magunguna kala daban-daban, ga wanda suke da buƙata za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayan da muka saka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.